Range of our medium-range missiles.
Posturing in the Middle East comes as threats
Idan akwai wani yanki a duniya da yake cikin haɗari na gaske, to Gabas ta Tsakiya ne. A cikin sa'o'i 48 da suka gabata, mun ga yadda musayar kalamai masu zafi da barazana da kuma motsin soji tsakanin Washington da Tehran ke ƙara tsanani, wanda ke nuna cewa kowanne ɓangare yana cikin shirin kota kwana. Trump na ci gaba da barazana, amma kuma yana cewa yana son sulhu, wanda hakan ya haifar da wasu tambayoyi. Shin Amurka da gaske kaddamar da hare-hare za ta yi, ko kuwa so take a zauna a teburin sulhu? Za ku ji amsar waɗannan tambayoyi, amma kafin nan ga wani kanun labarin. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi zazzafan gargaɗi ga Firaministan Burtaniya bayan ziyarar da ya kai ƙasar China. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Bari mu fara ji daga bakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Muna da manyan jiragen ruwa masu ƙarfi da ke tafiya zuwa Iran a halin yanzu, amma zai fi kyau matuƙa da gaske idan ba mu yi amfani da su ba. Wannan kamar yadda kuka ji daga bakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, inda ya tabbatar da cewa yana tattaunawa da Iran kuma shirinsa na yiwuwar kai hari na ci gaba. Wanda wannan ya zama wani salo kamar tattaunawa na ci gaba, amma ga bulala a ajiye a gefe guda. Sai dai tambaya a nan shine, ta yaya Iran ta kalli wannan sako? Shin ya tsorata su ko ya sa sun ja da baya? Amsar ita ce a'a, hasali ma sun ƙara tunzura ne. Dakarun juyin juya hali wato IRGC da sojojin ƙasar na yau da kullum da kuma manyan kwamandojin sojojin Iran sun fito fili sun kalubalanci Donald Trump, inda suka nuna haɗin kansu na mayar da martani mai tsanani ga duk wani harin da ya shigo cikin ƙasarsu. Rundunar sojojin Iran ta fitar da wata sanarwa mai ban tsoro inda ta ce yatsunmu na kan kunamar bindiga, wato trigger, wanda wannan ya zama wani gargaɗi ne na cewa ko da ƙaramin hari Amurka ta kai musu, za su mai da martani take ba tare da ɗaukar lokaci ba. Sai dai bari mu ɗan yi nazari kaɗan a nan. Me yasa Iran ke ci gaba da yin wannan barazana mai ƙarfi, a wani lokaci ma har ta fita Amurkan? Masana harkokin tsaro na ganin cewa Iran tana ƙoƙarin hana Amurka yin abin da ake kira limited strike, wato harin da zai taɓa wuri ɗaya ko biyu, kamar yadda Trump ya saba yi a baya. Iran tana son aikawa da saƙon cewa idan kuka kai hari ko da kan dutse ne a Iran, za mu shiga cikakken yaƙi da ku ne gaba ɗaya. Wani kakakin rundunar sojojin Iran ya yi wa Trump shagube, inda ya ce Amurka tana ci gaba da kuskure lissafi, wato miscalculation. Ya ce Washington tana raina ƙarfin da Iran take da shi na mai da martani. Bari mu samu kaɗan daga cikin sautinsa ku saurari abin da yake faɗa. Muna jin kalaman shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a matsayin ci gaba da matsin lamba, amma lissafinmu shine watakila su kaddamar da hari irin na limited strike, wato hari guda ɗaya zuwa biyu, sai kuma su ce a zo a yi sulhu. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, domin duk wani hari ko da kan dutse ne zai koma cikakken yaƙi tsakaninmu da Amurka. Sansanonin Amurka da dama suna nan a yankin, kuma dukkansu suna cikin zangon makamanmu masu linzami na matsakaitan zango, wato medium range missiles. Ba ma sai mun yi amfani da masu dogon zango ba. Sai dai tambaya a nan shine, shin me wannan magana tashi ke nufi? Wannan na nufin cewa Iran ta ce duk wani sansanin sojan Amurka da ke Bahrain, Qatar, UAE yana cikin haɗari idan aka kai wa Iran hari. Wannan na nufin cewa duk wani sansanin sojin Amurka da ke Bahrain, Qatar, UAE suna cikin haɗari muddin aka kai wa Iran hari. Sannan baya ga wannan saƙo na sojoji, wakilin jagoran Iran Ayatollah Ali Khamenei a cikin dakarun IRGC, Ayatollah Haji Sadiq, ya yi barazanar da tafi kowace muni, inda ya ce yau ba wai sansani ɗaya ba, dukkanin sansanin sojojin Amurka da 'yan amshinta wato mercenaries yana cikin shirinmu muddin aka kai wa Iran hari. Sannan ya kira Isra'ila da gwamnatin Zionista, kuma ya ce yaƙin zai bazu zuwa duk inda Amurka take da wani soja. Wanda wannan ya nuna cewa Iran tana shirya abin da ake kira scenario mai muni, wato worst case scenario. Sannan yayin da ake cacar baki a ƙasa da kuma cikin ruwa, rahotanni sun tabbatar da cewa Iran ta fara rarraba jiragen yaƙi marasa matuƙa sama da guda 1000 zuwa sansanin sojanta daban-daban, wanda wannan yake nuna canjin salo zuwa amfani da fasahar zamani wajen kai hare-hare. Bugu da ƙari, wani abin da ya fi ɗaukar hankali ma shine tura jiragen ruwa na ƙarƙashin teku, wato submarines, wanda ake kira da Fatah da kuma Kadir, zuwa mashigar Hormuz, wanda mashigar Hormuz ita ce maƙogwaron man fetur na duniya. Tura jiragen ƙarƙashin teku zuwa wannan wuri barazana ce kai tsaye ga jiragen ruwan Amurka da ke yawo a wannan sansanin. Sannan kafar yaɗa labarai ta Axios ta ce Isra'ila tana shirin baiwa Trump bayanan sirri game da inda ya kamata ta kai hari cikin Iran, wanda wannan yake nuna cewa idan aka samu tashin hankali, Isra'ila za ta taka muhimmiyar rawa wajen nuna inda za a daka. A ƙarshe, Donald Trump na ci gaba da cewa Iran dole ne ta amince da sabuwar yarjejeniyar nukiliya ko kuma ta fuskanci fushinsa, wanda ko a ranar 29 ga watan Janairu ya sake jaddada cewa tattaunawa na gudana, amma a yayin da ake wannan tattaunawar, kowanne ɓangare yana goge bindigarsa. Amurka tana son America Great Again, Iran kuma tana cewa ba gudu ba ja da baya. A jiya mun kawo muku rahoto yadda China ke ƙalubalantar kamfanin Elon Musk, amma a yau labarin ya ɗauki wani sabon salo na siyasa a duniya. Keir Starmer, Firayim Ministan Burtaniya, shine mutum na gaba da ya shiga tsakiyar wutar siyasar ƙasa da ƙasa. A shekaran jiya ya ziyarci ƙasar China, kuma wannan ziyara tasa ta tada ƙura sosai a fadar White House. Sannan wannan ita ce ziyara ta farko da wani Firaministan Burtaniya ya kai ƙasar China a cikin shekaru 8. Starmer bai je shi kaɗai ba, ya tafi ne da wata ƙasaitacciyar tawaga ta mutane sama da mutum 50, wanda suka haɗa da manyan 'yan kasuwa da kuma jagororin al'adu da manyan 'yan siyasa. Amma babban abin da ya ɗauki hankali shine martanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Donald Trump sam bai ji daɗin wannan ziyara ba, ya fito ƙarara ya soki Keir Starmer, inda ya bayyana cewa yin kasuwanci da China yana da babban haɗari ga Burtaniya. A cewar Trump, yana da matuƙar haɗari gare su su yi hakan. Sannan ina ganin Canada ma ta shiga cikin wannan haɗarin na kasuwanci da ƙasar China. Na san shugaban ƙasar China Xi Jinping sosai fiye da yadda suka san shi. Abokina ne sosai, amma China ba mafita ba ce a wajenku. Bari mu ɗan yi wasu tambayoyi a nan. Shin me yasa Trump ya fusata haka? Kuma me Burtaniya take nema a China duk da gargaɗin da Amurka ke yi mata? A zahiri ba wai abu ba ne mai wahala a gane dalilin ɓacin ran shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Idan muka kalli abin da sakamakon ziyarar Keir Starmer ta haifar a wannan lokaci, za mu fahimci cewa Burtaniya tana ƙoƙarin ɓallewa daga inuwar Amurka ne ta fuskar tattalin arziki. Ga wasu manyan nasarori da aka cimma a Beijing a wannan ziyarar ta Keir Starmer. Na farko, yarjejeniyar biza. Yanzu 'yan Burtaniya za su iya zuwa China har tsawon kwanaki 30 ba tare da biza ba, ko don yawon buɗe ido ko kuma kasuwanci. Wannan ya sanya Burtaniya a jerin ƙasashe irin su Faransa, Jamus da kuma Italiya. Sannan na biyu, kasuwanci. Burtaniya tana fitar da kayayyaki na kimanin fam biliyan 13, wanda yake daidai da dala biliyan 13 zuwa China a kowace shekara, wanda wannan ya sa ɓangarori biyun suka amince su fara nazarin yadda za su ƙulla sabuwar yarjejeniyar kasuwanci. Abu na uku kuma shine tsaro da shige da fice na ƙasar. Starmer da Xi Jinping sun rattaba hannu kan yarjejeniyar musayar bayanan sirri don yaƙar ƙungiyoyi masu safarar mutane. Burtaniya tana son China ta taimaka wajen daƙile shigowar 'yanci rani. Keir Starmer ya bayyana wannan ziyara a matsayin abin rubutawa a tarihi, ya kuma ce ya zo ne don sake gina dangantaka mai ɗorewa da China. Sai dai akwai wani abu da ya fi wannan ziyara girma da ke faruwa a duniya a yanzu. Starmer ba wai shi kaɗai ba ne. Idan muka lura da kyau, a cikin wannan watan kaɗai na Janairun 2026, shugabannin duniya da dama sun yi dandazo zuwa birnin Beijing. Makonni 2 da suka wuce, Firaministan Canada ya je can, haka kuma shugaban Koriya ta Kudu da Firaministan Finland, sannan da shugaban Iceland duka sun ziyarci ƙasar China a kwanakin nan. Kuma watan da za mu shiga gobe na February, shugaban Jamus shi ma zai tafi Beijing. Wanda wannan ya haifar da wata tambaya: shin me ke faruwa ne? Duniya tana juyawa Amurka baya ne? Masana siyasar duniya na ganin cewa ana samun wani sabon yanayi da ake kira hedging a turance, wato ƙasashe suna ƙoƙarin neman mafita ko garkuwa. Tsoron da wannan shugabanni suke ji shine yaƙin haraji na Trump.
Suna ganin cewa idan suka dogara da Amurka kaɗai, Trump zai iya cutar da tattalin arzikinsu da sabbin haraje-harajensa. Don haka suna ƙoƙarin sake buɗe wa China ƙofa domin su samu zaɓuka guda biyu, kada su yi asarar Amurka sannan kuma su haɗa kai da China ba. Shi kuma shugaba Xi Jinping, wannan kamar wata kyakkyawar kyauta ce da aka bashi akan faranti. Yana amfani da wannan damar wajen nuna cewa China abokiyar kowa ce. Ga abin da Xi Jinping ya faɗa wa Keir Starmer: China tana shirye ta ƙulla dangantaka mai ɗorewa da Burtaniya, wacce za ta amfani al'ummomin ƙasashen guda biyu da ma duniya baki ɗaya.